Allah ka raya mu akan sunnarsa, ka ɗauki rayuwarmu muna bin tafarkinsa, ka tashe mu a cikin mabiyansa, ka shayar da mu alkausararsa, ka sanya mu cikin cetonsa, da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka bi sa bisa kyautatawa har zuwa ranar tashin alkiyama. Allah Maɗaukakin sarki da ikonsa da ƙaddarawarsa ya ƙaddara haɗuwanmu a wannan masallaci namu mai albarka.
Wai ji admin wayarka za a yi searching.
Eh, nasa. A wannan masallaci namu mai albarka na Masjid Abu Huraira, Masjid Abi Huraira da yake nan Gobirawa cikin Dala Local Government ko, wanda ɗan uwa babban malami Sheikh Sani yake limanci a ƙarƙashin wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna reshen jihar Kano, wanda shi kansa limamin shine zai ɗansa zai yi aure, wanda ɗansa ya yi aure shine ya haɗa walima muka haɗu domin faɗakarwa ya junanmu. Ita daman kamar yadda kuka sani, duk da nake na zo a makare, malamai sun yi bayani, yana daga cikin abubuwan da suke wajibi a aure ko kuma sunna mai ƙarfi shine yin walima. Tunda wasu malamai sun ce yin walima wajibi ce dangane da hadisai na manzo sallallahu alaihi wasallam da suka zo da sigar umarni, wanda kuma al'amru yufidul wujub. To amma wasu da yawa daga cikin malamai suna ganin ko da wannan, tunda ana samun alama ko ƙarina ko wasu nusus wanda za su nuna cewa wannan umarnin ya iya sauka daga wajibci ya koma sunna, sunna mai ƙarfi. Manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce aulin walau bisha, ku yi walima ko da da ƙaramar dabba ne, rago, tinkiya, akuya ko ɗan akuya, a yanka a yi walima da shi. Kaga wannan aulin magana ce ta a yi walima. Manzala sallallahu alaihi wasallam hadisin sa ingantacce ya ce la budda lil irth min walimatin, dole idan aka yi aure a yi walima. To irin waɗannan hadisan da manzo sallallahu alaihi wasallam ya ga alama aure a wajen Anas, yake tambayarsa cewa la'alla ka ya aure, yace i, yace to kai walima. Manzo sallallahu alaihi wasallam a aikace ya yi aure kuma ya yi walima, ba ɗaya ba ba biyu ba. To wannan yake nuna malamai suka ce walima wajibi ce, wasu kuma suka ce a'a, abin da yake nuna ba wajibi ba ce ba, ai an yi auratayya da yawa a lokacin manzo sallallahu alaihi wasallam kuma ba a yi walima ba, ba a ruwaito an yi walima ba. To wannan yake nuna cewa da ko wajibi ne, tunda shi alwujub in aka ce abu wajibi shine yin sa yana da lada, idan kuma mutum ya bar shi ya cancanta, yastahiqqul iqab, ya cancanta a yi mishi uquba. To da a ce kuwa wajibi ne, to babu wani musulmi a lokacin sahabbai da zai yiwu a ce bai yi walima ba, domin sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam ba sa barin wajibi haka nan kawai, domin sun san barin wajibi ba tare da uzuri ba, ba tare da wani dalili ba, ko shakka babu zai hukunta mutum zunufi a wajen Allah ko kuma fushin Allah subhanahu wa ta'ala. To muka ɗauka sawa'un wajibi ce ko kuma sunna ce mai ƙarfi, ga dukkan dai alamu sha'air ne, wani ibada ce da take nuna cikar musulunci da kuma yanda ake godewa Ubangiji maɗaukakin sarki idan an samu ni'ima. Kowace ni'ima da kake gani tana da godiyarta, godiyar da za ka yi wa Allah da ya ni'imta ka da ni'ima. Shi yasa ta manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan gaban mu ɗin nan, kowane gaba daga cikin gaban mu wajen 300 da wani abu yana da sadaka, yana da shukur da mutum zai yi. Idan ka da ganinka da hannunka da tafiyarka da kaiwa da kawowarka, kowace lankwasa da kowace ni'ima da duk abin da kake ji a jikinka, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai ladan sadaka a jikinta. Za ka yi godiya Ubangiji maɗaukakin sarki da ya baka wannan ni'imar ta zamanto lafiyayya a jikinka, wanda in ka kwatanta ga wanda bai da wannan ni'imar, za ka san cewa Allah Maɗaukakin sarki ya ma ta gomashin alkhairi. To kuma barantana aure, wanda aure babban ni'ima ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce aure sunnarsa ce, annikahu sunnati, aure sunnata ce.
Wa man raghiba an sunnati falaysa minni, duk wanda ya kyamaci sunnata baya tare da ni. Kaga tafarki ne. Allah madaukakin sarki ya faɗa cewa daga yawa daga cikin annabawa ba wani annabi da muka aiko falle face mun sanya mushi yana da aure kuma yana da zurriya. To kaga duk wannan sunna ce ashe ta annabawa. Shi yasa zaka ga 90 wani abu percent na annabawan Allah duk sun yi aure, duk sun kuma hayayyafa. Sannan manzo sallallahu alaihi wasallam ya zaburar da mutane su yi aure, saboda aure abin da ake so ya faɗi ƙarara abin nan ɗin, maƙasid ɗin da manufofin da ahadaf da yake sa aure, ya ce fa innahu aghaddu lil basar, duk wa abin da zai kame ma ganinka, ba za ka tsallaka iyaka ba, ya tsare ka a halal, wannan ba ƙaramin ni'ima ba ne ba. Wa ahsan lil farj, kuma yana kare ba za ka je ka aikata alfasha ba wanda za ka samu zunubi. To kaga duk waɗannan da abubuwan da Allah madaukakin sarki ya sa a aure ba ƙaramar ni'ima bace ba. Shi yasa Allah ya ce wa min ayatihi an khalaq
ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Allah madaukakin sarki ya ce wa min ayati, yana daga cikin alamomin da ake gane Ubangiji madaukakin sarki. Faɗar wa min ayatihi, wannan ka san ba ƙaramin ni'ima bace ba, yana daga cikin alamomi da ake gane Ubangiji madaukakin sarki, ƙudurarsa da ikonsa. Sai ya sanya wani daga cikin wannan, wace alama ce da ya sanya matayenku a cikinku, wato mazaje ya sanya musu mata na jinsinsu, na jinsin ɗan adam. Sannan kuma ya sanya a cikin auren akwai nutsuwa, ya sanya a cikin auren akwai kwanciyar hankali, ya sanya a cikin auren akwai rahama, akwai soyayya. Kaga duk wannan abubuwan da Allah madaukakin sarki ya yi a cikin aure. Na farko ya sanya auren ya zamanto a cikin jinsin mu. Da Allah ya so sai ya yi mu maza ga baki ɗaya, ya ce kowa ya samu wata dabba ya aura. Ka samu jaka ka aura, wance ya samu tinkiya ya aura, wance ya samu akuya. In ba matan ya za mu yi? In gabaki ɗayan mu maza ne, aka ce waɗanda za mu auren kowa ya samu wata dabba da ya ga za su iya daidaitawa ya aure ta. In ka je zance wajen jakka, ya za a yi wajen jaka? Ko ya za ka zauna da shi? Amma sai ce wannan da ya sanya mana, ya halitto mace daga cikin haƙarƙarin Annabi Adam, jinsi daga cikin jinsinmu, da aka tashi saboda ni'ima producing ɗinta ma da za a yi, sai aka taho daga cikin jinsinmu. Shi yasa lokacin da kake da matarka, in ka shigo gida ta yi kwalliya, ta yi wanka, ta gyara jikinta, ta sa English bed, ta sa ƙananan kaya, ta yi ta yawo kana kallonta. Domin me? Domin ka ga kayanka. Shi yasa aka hana ka ganin wani, domin ai asalin daman daga jikin Annabi Adam aka jiga aka halicce ta. Haka wani jinsi ne naka da aka halicce ka, ta zama ɗabi'arta da yanda za ku yi dace da ita. To wannan yana daga cikin ni'ima ne. Yana daga cikin ni'ima kuma Allah madaukakin sarki ya sanya mawadda, soyayya da ƙauna. Kai ka san da ka haɗu da mace, in har akwai soyayya, baka san lokacin da soyayya take shiga ba. Ba wanda zai ce ga lokacin da na fara son wance, yau na ganta na fara son ta, kafin wata ɗaya ba wanda ya isa ya rage volume ɗin so ɗin. Shi yasa wata ko ba ta son ka, in ka sake zuciyarka ta kai 100, to wannan ka zama ɗan aikin baban giwa, sai kai ta sarawa kare ciyawa, saboda soyayyar ta shiga. Allah ya riga ya sanya ta. Ashe soyayya Allah ne yake sanya ta. Shi yasa sai ka ji wane ta zage ka, ta ƙi fitowa, ka mata waya so 20 ta ƙi ɗauka, ka je gida ta ƙi, ta ce menene, yi min addu'a Allah ne ya jarrabe ni. Saboda ya riga ya zuba son a cikin zuciyarka da ƙauna da soyayya. Shi yasa lokacin da aka samu dacewa, namijin yana so, macen tana so, aka haɗu da soyayya, to sai ka ga aure ya yi daɗi. Shi yasa ya zamanto cewa daga cikin ginshiƙin aure sai da wannan soyayya. Shi yasa Imamu Mawaradi Yake cewa duk auren da babu soyayya, in aka yi shi bai ma yi ba, a warware shi. Dalilin wannan, domin shi ginshiƙin da ni'imar da Allah ya faɗa daga cikin aure shine ƙauna da soyayya. Shi yasa a musulunci babu auren dole. Ba ka so, ba ta so, kun balaga, kun girma, kuma ba yanda za a yi. Ta haka a aura soyayya. Shi yasa manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce tazawwajul wadudan waluda. Alwadud, ku auri waɗanda kuke ƙauna, akwai soyayya. Da haka abin da ake nema a wajen ka na mace, a wajen ka na namiji, wajen mace ka nemi soyayya. Soyayyan mace kuma abu ne mai sauƙi, ta soka, domin kowace mace da irin yadda take kallon ya za ta so ɗan adam. Naka lokacin da ka ga mace kana son ta, kai za ka yi dirasa ya za ta kallon ka. Saboda soyayyar mace bata da tabbas. Soyayyar namiji ne da yake da hankali aka so ya gina ta akan wasu filoli. Shi yasa manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce tunkahul mar'atu li arba'in. To ya kamata ka gina su soyayya ka akan fila mai ƙarfi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce aure, ya faɗi ana aure ga al'ada, mazaje suna gina soyayyar su akan waɗannan abubuwan guda huɗu. Ga al'ada ba a wuce wannan, in ma kyawunta ko kuɗinta ko nasabarta ko addininta. To sai manzo Allah ya ba da shawara ya ce ka nemi mai addini, alaika bi zati din taribat yadaka. In an yi summarize, an yi ikhtisar, an taƙaice yanda duk abubuwan da suke dalilan da suke sa aure guda huɗu, to ga shawarar shugaban halitta, annabin Allah, ya ce ka zaɓi mai addini. Duk wanda ya ƙi wannan shawarar ta fiyayyen halitta, duk wanda ya ƙi wannan shawarar ta cikamakin annabawa, masoyin Allah wanda baya shi, to ko shakka babu ya ɗauko wa kansa wutar dala ba gamu, ka ɗauko wa kanka dala da goron dutse. Domin Allah madaukakin sarki haka ya ce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka auri mai addini. Sai dai to waɗa in ta haɗa addinin, na kalli addinin, na ga addinin yayi mun 100%, to waɗannan abubuwan, waɗannan duk kayan kwalliya ne ga addini da ƙara darajta addinin. Saboda shi ne addini. Shi yasa wani malamin mu yana karantar da mu yake cewa waɗannan abubuwan guda uku ka ba su namba, addini ka ba shi namba ɗaya, sauran uku ka ba su zirika, zero zero. In ka samu addini ka samu ɗaya, ka samu ɗaya, ɗaya namba ce. In ka samu mai kuɗi, mai nasaba, mai kyawu, ka samu zirka uku. Zero plus zero plus zero is equal zero. Ah, ko ba ku yi arithmetic ba ne ba tun daga secondary school? Zero plus zero plus zero is equal zero. Amma lokacin da ka samu namba ɗaya, tun da ka samu figure guda ɗaya, in ka ce addini kuma ga ta da kyau, ɗaya in ka ƙara mata zero ta zama nawa? 10. To kuma ga ta ‘'yan asali, in ka ƙara mata zero ta zama nawa? 100. Kuma ga ta mai kuɗi, za ta hutar da kai. Wani lokaci kana zuwa baka da ko sisi, ba kai komai a kasuwa ba, sai ta ce ai na aika an so wasu zabbi masu kyau guda biyu da dankali, zauna ka ga ruwan wanka can, je kai wanka ka ɗebi zabbi ka zo ka kwanta a gado. Wanda shi kansa ka san mai kuɗi, shi kansa mayafin, shi kansa zanen gadon mai numfashi ne. To in ka ɗora a wannan ziran na biyu ya zama nawa? 1000. To ashe ba a ƙin waɗannan matuƙar addini ya samu. In ka samu mai addini kuma sai ka duba mai kyau, domin kyau yana da muhimmanci. In ka samu, bari mu gama, in ka samu mai kyau, mai addini, dole ka samu kuma in dai tana da addinin, waɗannan ababen guda uku ba za su cutar da kai ba, domin ba za ta yi ɗagawa ba. Domin masifan mai kyau, shi yasa Laraba suka ce aljamalu fitna. Laraba suke cewa kyau fitina ne matuƙar ba addini. Duk wanda ya bi kyau to sai ta casa shi. Dan in ba addini, saboda da ta kalli a mudubi, ta kalli kaza, ta kalli kai, ta ce kawai matsala aka samu. Yanzu da bai aure ni ba, wataƙila wani ɗan majalisa ne, wani dakta ne, wani kwamishina ne, wani minista ne, kawai shi wannan ya zo ya gawo ya kawo da goburawa. Ana ta fama malam.
Fama da 'yan garuwa ma kawai na isa. To kaga ai akwai matsala. Wato za ta rena ka, ta rinka ganin kyanta ya kai, ta rinka ganin ma alfarma ta ma da ta aure ka. Amma in tana da addini, to wannan abin ɗagawan nan da jiji da kai, za ta san cewa Allah ne ya aje ta don wata manufa tashi ya sa ta aure ka, aljannarka ya tana tare da kai, to bari ta kiyaye. In tana da kuɗi, sai ka zama mijinta ce, mijin hajiya, ta rinka ma tsawa in ta yi baƙi kwastoma, in ba ta da addini ta ce ɗan bamuru ware da Allah business ake tattauna, kai da za a kawo ma ka ci, dole ka fita ƙofar gida ka jira masu business a tattauna, saboda ba ta da addini. In tana da kuɗi ta iba ma abinci, ta zuba ma abinci kana ci, ya ce a ɗebi bati, tana ganin kawai kai sai ci kawai kawai ka ci ka kwanta. Allah ya haɗa ni da ƙaton banza, haka za ta yi ta cewa, saboda babu addini. Amma inda addinin, duk waɗannan abubuwan ba za ka yi ba. To ashe ina ba shawara ga masu samari, in sun tashi aure samu addini. Kuma idan aka ce addini, hijabi tun daga sama har ƙasa da niƙabi, to wannan addinin zahiri kenan.
Shi yasa da yawa ku tsaya daga cikin mata, yake akwai lamba ta a Sunna TV suna bugowa da yawa. Duk da ta bugo ta ce mun, ta kawo mun kuka, ta ce akramaka Allahu, dan Allah dan Annabi, mijina aiwa maza nasiha, mijina baya bani abinci, baya bani sutura, baya mun kaza, suturarsa ranar suna in na haihu ya bani ɗaya, shikenan. Wani sunan ma bai bayarwa, wani ta ce ma da sallah karama ne kawai yake iyawa, wani a sallar karaman ma bai bayarwa, ba ruwan shi da ni, kullun yayi dinki, kullun yayi kaza. In ta gama, ya nike khaffafawa matan musulmi rai da su? Sai in ce ki haƙuri yar uwata, wallahi ni yanzu ba ke nike jin tausayi ba, shi nike jin tausayi, saboda ke a duniyan nan ne bai baki tuwo ba, kuma kin rayu ko ta halin kaka, zaki je lahira yana buƙatar lada ɗarin da za ta kai shi aljanna a ɗauka a baki. Waya wani 2-0. Na ce don haka ki haƙuri, ki tausaya mishi, ki bi shi a hankali, ki man nasiha, domin shi yake jefawa, yake jefa kansa hawiya bai sani ba. Haka maza, wallahi ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Allah madaukakin sarki ya ce mu ciyar da su, mu shayar da su, mu tufatar da su, mu musu mu'amala mai kyau. Wani mu'amalar da yake wa matarsa ko kare ba za ta ci ba. Ta haifi ‘'ya'ya, ‘'ya'yanta sun girma, amma bata wuce ka zage ta ba a gabansu, ka ce mata sakarai banza mara hankali, dala tafi. Ya salam. Duk wanda ya auri mace, ‘'ya'yanta suka girma suka kawo hankali, ka darajta ta bayan ayar Qur'ani da ta ce sannan ‘'ya'yanka ya kake a wajensu. Shi yasa wani zaka ga ‘'ya'yansa ba sa jin tausayinsa ko mithqala zarratin. Dan me? Dan baya jin tausayin uwarsu. Da ka fita a gida yi ake da kai, ɗanka da kanka zai ce baba ki haƙuri, mama ki haƙuri, kin san baban nan namu, Allah dai ya haɗa mu, ya haɗa ki da shi, ma azzalimi ne, ki haƙuri, ki haƙuri. Kullun sallah, yanzu ma yana masallacin Ahlus Sunna, amma ba abin da ya iya. Ki haƙuri, addini ne a baki, ga gemu ya ɗage wando, amma bai iya komai ba a gida, sai haƙuri, ki haƙuri. Haka za su yi tayi da kai, da an ce Allahu facal facal, gashi can ya tafi alwala. Wato sun rena ka. Saboda ai sallar ka ƙimarta, ƙimar sunnarka, ƙimar addininka, malam a ganka a gidanka ma ka riƙe addinin, shine ƙimar addininka. Me yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace khairukum khairukum li nisa'ihi? Me yasa Allah ya ce mafi alkhairin ku mafi alkhairin ku ga matan shi? Amma yanzu da yawa daga cikin mu ɗaiɗai ne matan mu za su zo su ba da shaida ta gari akan mu, saboda mun tauye haƙƙinsu. Wani bai iya ba da abinci sai ƙwabro, amma zai fita ya ci abin da yake so. Wani suturarsa kullum ya sake sabuwa, amma bai sanya mata sutura ba. Wani magana mai daɗi ta baki bata isa ba.
Wallahi za ka ga mace in ta shigo wani gidan ta iske miji da mata a zaune suna hira, ta tashi ta ce, daman haka mace da namiji ake, hakkuna hira, wance kin ji daɗi, aini armurin minti ɗaya bai zama. Kawai in ya zo, ina abinci na, shikenan, ɗauko kaza, kawai boss ya shigo, a mushfuri kawai ya shigo gida, kawai umarni ya sha kunu. Malam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka je ka a matsayinka na Ahlus sunna, ka je ka karanta tarihin manzo Allah a gidansa, yanda ake haɗuwa a ci abinci tare a kwano ɗaya da matansa, har matansa tashi suna magana ya junansu, yana bin su yana jin me suka ce. Har wannan ta tashi ta jiga kanta ya ce yayi a gidan Siddiq. Wannan ta ya ayi abubuwa, yana komai da komai, yana wanka da mu. Duk matan manzo sallallahu alaihi wasallam ya shiga yayi wanka tare da su. Duk menene, yana tsere da Nana Aisha, tsere da ita, ta tsere mar, tana ihu tana karama, ta tsere mar. Sadda ta yi kiba ya ce a sake, ya ce to an yi one one, ni ma na rama. Duk wannan me ya kawo? Alaka ce malam. Amma kai baka da alaka da matanka, yanzu ba za ka zauna. Wallahi wani afsha sai abin da ya fi muni ma, wani alamarin ‘'ya'yanta ma bai zama ya fira da ita, ya yi shawara da ita, lamarin ɗanta ko ‘'yarta sai dai ta ji asalansa. Musulunci jama'a da ya tsara mana mata su zama a ƙarƙashin mu, ba bayan mu ba ne ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haka ya ce, an-nisa'u shaqa'iqur rijal, shaqiqan mu ne, ba bayin mu ba ne ba. Ba bauta ta zo ma ba, tana da iyaye, babanta yana santa, ana kula da ita a gida, an kai ta makaranta primary, secondary, wata har jami'a, an ba ta abinci mai kyau, an ba ta gida mai kyau, ka ɗauko ta an amince ma, ka amshe ta da kalmar Allah, bi kalimatillah, Allah aka kira, innal hamdalillah, liman ya ɗaura, iyayenta suka yi sacrifice ɗinta, ta tashi daga cikin inda take ta koma wajenka a gidanka. Amma kai dan renin hankali, wannan amanar Allah ka tozarta kafin amanar iyayenta. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku ji tsoron Allah akan mata, domin kun ɗauko su ne a bisa amanar Allah, bi kalimat, da kalmar Allah aka ba ku ita. Me zaka cewa Allah? Mu kyautata alaƙar mu. Wannan fashewar gidan da yayi, maza suka saki gidajensu, tarbiyya duk ya haifar mana da wannan rashin tarbiyya a gari. Duk wani ɗan daba da ka gani, sadda gidansa ya fara lalacewa, sannan ya zo ya lalata unguwa. Duk wani ɗan wiwi da ka gani, sadda gidansa ya fara lalacewa. Duk wani ɗan bangar siyasa da ka gani, ɗan maula, sadda gida ya fara lalacewa. Ƙalla ka samu ba gida ne ya lalace ba, sai dai wanda Allah ya jarraba daga ciki, wa qalilun mahum. Amma da yawa daga ciki in ka bi source ɗin, ka samu 'yan daba, 'yan ƙwaya, 'yan ganye, lalatattun duniya, zaune gari banza 100, to sai ka samu da kyar ne 90 ba sanadin gidansu ne ba ya sawo mishi. An haife shi a gidan haya, an bar shi a waje, ba karatu, ba kula, ba sallah, ba karanta mishi Qur'ani, ba a taɓa yin wani, an sako shi tun yana ɗan shekara 13, shikenan ya bar ɗakin gidansa. In ya tafi gararan ba a gida, ya je islamiyya bai sani ba, uban ya ci abinci bai sani ba, bai da lafiya can ya ƙarata, ya taso ya zama ɗan ganye a unguwa, shikenan ya zame wa unguwa masifa da bala'i, ya zame wa unguwa musiba da bala'i. Haka idan muna so mu gyara society ɗinmu, mu gyara gidajenmu. Muna so mu gyara unguwanninmu, mu gyara gidajenmu. Kowa ya gyara, kowa ya zama mas'ul ne a gidansa. Da Allah ya ce uba ne kai, ba fa haka kawai ya kama. Da ka zarar ka haifi ɗa ka zama abu, to wannan kalmar ka je ka duba me take nufi. Kai ne mai tarbiyya, kai ne mai kula. Kuma ka tambaya Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Shi yasa in bayan mun gyara gidaddajinmu, sai mu fito mu gyara unguwanmu. Na gyara gidana, a gidana na yi iyakan ƙoƙarina, na kula da tarbiyyar ‘'ya'yana, ba a samu ɗan ƙwaya, ɗan daba, ɗan ganye ba, ɗan shalisho. Wancan ya gyara, waɗanda ba su gyara ba a unguwa sai mu haɗu mu yi maganinsu. Ba a jin tsoro a tarbiyya, total war ne a tarbiyya malam. Ba a mujamala a tarbiyya. Ba wani ɗan dama a unguwarku da zai falle takobi ku ƙyale shi. Babu a musulunci. Wallahi raunana musulmi da ifan musulmi, zauna garin banzan musulmi shine a unguwarsu za su ƙyale yara suna faɗan daba. Ina samari masu hankali? Alaysa minkum rajulun rashid? In takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun. In an sare su ji suke, kuma in an sare ku ji kuke. Wa tarjuna min Allah ma la yarjun. Allah ya ce in sun sare mu mu sare su, in sun dake mu mu dake su. Su yanda suke ji haka muke ji, abinda muka ɗara su. Allah ya ce wa tarjuna min Allah ma la yarjun. Ku kuna fatan aljanna a wajen Allah, su kuma 'yan iskan gari ne. Dan me za mu saurara 'yan iskan gari? Tsayawa za mu yi a unguwanninmu, matasanmu da magidanjanmu, mu ɗauki gorori, mu ɗauki addina, duk yaron da ya shigo mana kai ya fita. In muka kama shi, kamun mu kai shi police station, mu makaraya uku, dan in an je ma an yo belinsa mun samu sauƙi, gobe ba zai da an ce za a tafi Gobirawa sai tina kafarsa ya ce sai dai ku je. Amma malam, yayin da suka samu dandazon mata a unguwa, yaro 5, 10, 30, wai fatattaka mutum 100 su kulle, su bar shagunansu a buɗe su fita da gudu. Wannan wani irin, wallahi ya kamata kawai kana koma gida ka ɗauki zane ka zama rakiya. Wallahi baka da bambanci da rakiya wallahi. Me amfaninka a duniya? Malam, musulunci jarunta ne, musulunci jarunta ne. Musulunci, man qutila duna malihi fa huwa shahidun, man qutila duna irdihi fa huwa shahidun. Duk wanda aka kashe yana kare dukiyarsa, manzo Allah ce dan aljanna ne. Duk wanda aka kashe yana kare mutuncinsa, manzo Allah dan aljanna ya ce dan aljanna ne kai. Me kake jira? Dole mu tashi mu yi maganin mabarnata jama'a, dole mu tashi mu yi maganin mabarnata. Wannan shine darajar mu, shine musuluncin mu, shine kariyar al'ummar mu, shine saita ƴaƴan mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.